Jagororin gidajen hamayya a siyasar Najeriya sun ce ai yanzu soja malamin kansa, bai kamata ma a ce sai an yi wa talakan ƙasa huɗu ba kar ya zaɓi Bola Tinubu da jam'iyyar APC ba a zaɓe mai zuwa.
PDP Obasanjo, PDP Umar Yar'Adua, PDP Jonathan Goodluck, PDP Kanal Ahmadu Ali, PDP Sule Lamido, PDP Abubakar Rimi, PDP Iyorchia Ayu. Wannan PDP fa yau ta ce ni ban da ɗan takara saboda na fi so a zaɓi Tinubu. Akwai hankali a nan? A ce PDP ba ta da ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya. Ai kaga kuma haukan ya wuce hankali.
A ajiye magana Bola Ahmed Tinubu, muna nan a jam'iyyar APC, amma mu Atiku muke yi. Atiku za mu shi muka sani a ɗan takarar shugaban ƙasa, mu ba za mu Bola Ahmed Tinubu ba.
Ya zame mana wajibi, ya zame mana dolen dole, ya zame mana tilas mu tallata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Madugun Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce dole ce ta sa suka haƙura tare da sarayar da kujerar Sanata Rufa'i Hanga domin kaucewa dariyar makiya ga jigajigan da suka yi wa Kwankwasiyar halacci, ba kamar shi da a zaɓen baya aka yi masa ɗauki ɗora ba.
Amma abin takaici shine shi Rufa'i da Allah ya dawo da shi, yana zuwa sai sun ka faɗa maganganu wanda suke marasa daɗi. To kaga wannan kamar ya toshe wata dama da nake da ita. Dole abokinka da ya so zagi, to ka yi ƙoƙari ka yi ɗan nesa nesa.
Ai ba laifi ba ne Rufai Sani Hanga nuna fushinsa akan wannan. Ita harkar tamu ta siyasa ba interest ba ne. Irin waɗannan buƙatar da ka faɗa ita ce ta dinga haɗa mu da Kwankwaso.
Dan Allah dan Annabi, Kwankwaso, ka rage wa kanka girman kai, ka karɓi kaddara daga abin da Allah ya kawo. Wannan kuwa ba sharri bane, alheri maka yi maka. In ma ba za ka gode ba, to kai shiru mana.
Duk mutumin da ya san me yake yi, mai hankali, mai nutsuwa, wallahi ba zai Kwankwasiya ba. Saboda Kwankwasiya, ina gaya maka, yanzu ƙaramin yaro fa sai ka ji ya danna ashar.
Gabar da ɗan takarar mataimakin gwamnan Jigawa a jam'iyyar ADC Aminu Ringim ke cewa da kyakkyawar niyya ya karɓi mukamin safaya taya. Masu gaza gani sun ce tsarin hamayyar Jigawa ba da gaske ake ba.
Wallahi tallahi a jihar Jigawa dan moda ake sharewa hanya. Adawar jihar Jigawa ƙarya muke. Kaga dan uwa na koyau muka fara aiki, to sai mun haɗa da roƙon Allah da hasbunallahu wa ni'mal wakil za mu kada dan moda.
Malam Umar Namadi, shawarar da muke baka shine ka sani cewa dukkanin wasu dalilai wanda za ka faɗi zaɓe sun tabbata a gare ka, kuma dukkanin wata hanya da ake bi a ci zaɓe baka da ko guda ɗaya.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Wani mai sharhi kan harkokin siyasa a Najeriya, Usman Isyaku, ya bayyana cewa jam'iyyun hamayya a Najeriya ba raunana ba ne, illa dai suna fuskantar matsin lamba ne da kuma kuntatawa a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. A cikin wani rubutu da ya wallafa, Isyaku ya ce yadda jam'iyyun adawa ke gudanar da ayyukansu ya danganta da irin damar da gwamnatin da ke mulki ta basu. Ya yi zargin cewa shugaba Tinubu ya samu damar gudanar da siyasar hamayya tsawon shekaru ba tare da fuskantar irin wani matsin lamba da yake zargin ana yi wa 'yan hamayya a yanzu ba. Isiyaku ya kawo misali daga gwamnatocin baya, inda ya ce tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo bai ayyana dokar ta ɓaci a jihar Legas ba duk da rikice-rikicen da suka shafi ƙungiyar OPC da kuma takaddamar ƙirƙirar ƙananan hukumomi. Hakanan kuma ya ce marigayi shugaba Umaru Musa 'Yar'adua bai yi amfani da hukumomin yaƙi da cin hanci ba wajen binciken wasu zarge-zarge da suka shafi kamfanin Alfabeta. Hakanan ya kuma yi ikirarin cewa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan bai yi amfani da shari'a ko wasu zarge-zargen da suka shafi takardun Tinubu domin raunana shi a siyasance ba, duk kuwa da dukkanin waɗannan shugabanni suna da damar yin haka. Dangane da gwamnatin Buhari kuwa, Isyaku ya yi zargin cewa bata yi amfani da ƙarfin gwamnati ba wajen hana Atiku Abubakar shiga zaɓe ko kuma amfani da wasu zarge-zarge da suka shafi takardun neman takarar hana shi fafatawa.
Ya kammala da cewa a ra'ayinsa gwamnati mai ci ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu ita ce da alhakin tabbatar da cewa ana baiwa jam'iyyun hamayya cikakkiyar dama ta gudanar da ayyukansu cikin tsarin dimokuraɗiyya. Ɗungushe daɗin gudu kuwa kan wannan lafazi na Malam Isiyaka, hatta a tattaunawar da muka yi da Alhaji Shehu Yusuf Kura, mai sharhin nan kan al'amuran mulki da siyasa, ya ce akwai takaici yadda jam'iyyar PDP ta zama duk da kasancewarta gawurtacciyar jam'iyya mai tsohon tarihi wajen haɗa gogaggun 'yan siyasa.
Idan Sule Lamido ya yarda a zo a yi PDP Wike, talaka ije i zaɓi PDP ta Wike, to ya tabbatar cewa APC yake wa aiki. Saboda any vote taken away daga jam'iyyun adawa, daga 'yan takarar adawa, to kana taimakawa Tinubu ne. Ko kana so ko baka so, wannan ita ce gaskiya fahimta ta. Amma in ka ce eh, ina yin PDP Wike, amma fa ba zan zaɓi PDP ba, amma ina nan ina yin ta da kati na gashi a hannuna, amma ba zan zaɓe ta ba, saboda in na zaɓe ta na jefa ƙuri'ata ne a shadda, ba za ta yi tasiri ba, ba za ta kawo min canjin da nake so ba, ba za ta kawo min da wannan gwamnati ba, sai ma ta ƙara mata ƙarfi. Don haka ba zan zaɓi PDP Wike ba, tunda aljihun baya ne na Tinubu. Don haka zan je in zaɓi Atiku, saboda ina so a kawar min da Tinubu daga mulki.
Wannan shine kyan kai.
Shine kyan kai. A ce PDP ba ta da ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya. Ai kaga kuma haukan ya wuce hankali.
Hauka yana wuce hankali.
Kwarai kuwa. Za ka iya yin hauka a koma da kai a ce kai kuma ka yi daidai. Amma yanzu ba wanda ya sai koma a gyara. Tunda an rufe ƙofar karɓar ɗan takarar shugaban ƙasa. To PDP, PDP Obasanjo, PDP Umar Yar'Adua, PDP Jonathan Goodluck, PDP Kanal Ahmadu Ali, PDP Sule Lamido, PDP Abubakar Rimi, PDP Iyorchia Ayu, PDP wannan PDP fa yau ta ce ni ban da ɗan takara saboda na fi so a zaɓi Tinubu. Jagoransu, shugabansu, wannan ya ce ni ne shugaban ku, eh mun yadda kai ne shugaban mu Wike. Kowa yau a PDP komai girman ka, Wike ne mai gidanka. To ya ce to ba za mu tsaye da ɗan takara ba, Tinubu ne ɗan takarar mu. Kuma suka yadda kuma suke bi a haka. Tsakani fa da Allah muke magana. Tsakani fa da Allah akwai hankali a nan? Kai na san ba za ka ce babu ba, amma ni zan ce babu. Saboda haka zancen PDP ma da Allah ka ajiye ta a gefe.
Ita ma.
Eh, babu ita, babu dalilin ta a Najeriya. Kuma abin da nake so in nuna mutane, ba yau an yi zaɓe tun 1999 ake zaɓe har yanzu ba, an taɓa shiga irin wannan yanayin da Tinubu ya shigar da siyasar Najeriya cikin ta? Ba a yi adawa shi da shi ba tun yana gwamna 1999, suka shekara 10 ko 8 suna shari'a da Obasanjo. Obasanjo bai karfa karfa ya karya shi ba, ya karɓa jihar, ya yi masa duk abin da yake wa mutane yanzu. Ba jam'iyyar AD ya yi ba, ba ta da kowa in banda jihohin Yarbawa. Aka zo aka yi zaɓe ma jihohin Yarbawan ta yi hasara banda jihar Lagos da ta ci da taimakon Inyamurai. Obasanjo ya taɓa masa karfa karfa ya ce a soke ta. Duk inda kaga an yi ƙawance, an yi auren jam'iyyu, Tinubu ne ya kitsa. Ba a taɓa yin ƙawancen jam'iyyu da auren jam'iyyu a ƙasar nan ba, ba wanda Tinubu ne ya kawo shi ba. Tun da aka fara wannan demokaradiyyar. In ba a yi shi ya aka bar shi ya yi. Kuma in Allah ya yarda wannan zaɓen da za a yi, 'yan siyasa waɗanda suka tara kuɗi za su fito su sayi jama'a ko su sayi malaman zaɓe ko su sayi masu kula da zaɓe, za su gane shayi ruwa ne.
Alhaji Shehu Yusuf Kura kenan, jigon siyasa a arewacin Najeriya. Hatta wasu daga cikin masu kare siyasar jam'iyyar ADC irin su Nafi'u Usamatu Kogga suna ganin Atiku Abubakar shine kadai zai iya zama mafita ga talakawan Najeriya, duk kuwa da magauta na ciki da waje da yake fama da su.
A ajiye magana Bola Ahmed Tinubu, mu ba za mu Bola Ahmed Tinubu ba. Ba za mu Bola Ahmed Tinubu ba. Na ji daɗi da matar shugaban ƙasa ta zo Jigawa aka ce mata ba za a yi Bola Ahmed Tinubu ba, Atiku Abubakar za a yi na jam'iyyar ADC. Muna nan a jam'iyyar APC, amma mu Atiku muke yi, Atiku za mu shi muka sani a ɗan takarar shugaban ƙasa. Mutane sun ji a jikinsu, yau Atiku Abubakar shi yake kamshin ɗan goma.
To amma yanzu ana ganin jam'iyyar ADC ga kalubalen da take fuskanta, kana ganin har za ta haure wannan matsaltsalu kuma ta zo ta samu nasara?
Mu yan APC ne, amma ba mu san wani ƙalubale da ADC take tunkara ba. Ai daman duk rayuwa za ka yi ta ba ƙalubale ne. Yanzu irin an ba irin wannan sakar karin irin sana bi Bala Gombe ɗin nan ba.
A'a, wannan fa hukuncin kotu ne ya nuna.
Ba ana amfani da kai domin cimma wani buri. Kana magana wai yanzu kwana kwanan nan na ga wani a nan gidan nan naku, ina ganin shi mai mutunci, ina ganin kimarsa. Kwankwaso ya shaƙe shi, ya mai shakar dambun hahin. Wannan wane ne? Yan Kaba, Musa Nuhu yan Kaba ɗin nan. Ina ganin sa mutum, ina gadin ɗin sa, na ga ashe bai ma san shi kansa, bai san kansa ba, ba ƙasar bace a gabbai da kishi komai. Na ga ma ya ban mamaki, wai na ji wai yana tsagin Nafi Bala Gombe. Da Allah ka dube shi, ka dube shi nan ya taho a firgita. Na ga ma san da Kwankwaso ya kore, wai har ya samu kansa, shi ma da shi za a haɗa ci amanar ƙasa. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ADC alfarma sayyidina Rasulullahi ita za ta kafa gwamnati a ƙasar nan.
Matashi Nafi'u Usamatu Kwagga kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Jigawa. Sai dai kuma gusawarsa ke da wuya sai muka ji Honorable Musabahu Atanda yana fayyace wa duniya gaskiyar cewa su fa a yanzu ba su da abin tallatawa a siyasance kamar Bola Ahmed Tinubu.
Ya zame mana wajibi, ya zame mana dolen dole, ya zame mana tilas mu tallata shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, duba da cewar mutum ne mai jin kukan jama'a, mutum ne wanda hankalinsa yake kan jama'a, idanuwan suke kallon jama'a. Shine mutumin da idan ka zo da wani koke-koke akan abin da ya kawo, yakan koma ya janye abin, ya ɗauko wanda ya fi wannan alkhairi ya kawo shi. Yanzu idan ka ɗauki jihohin Najeriya, babu inda ba aikin da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi. Yanzu ɗauki jihar Kano, kaga irin ayyukan da Bola Tinubu ya je. Ka jihar Katsina, je ka Sokoto, ka je Zamfara, je ka Kebbi, kai ɗauko jihar Jigawa wannan, tafi Kaduna, duk wanda ka je haka aka zo aka kirkiri wannan North West Development Commission ɗin nan a jihar Kano, nan ne ma cibiyar ta inda aka yanke. Yanzu ka tafi North East Development ɗin nan Commission da aka zo aka yi shi. Kai ka ajiye wannan, ɗauki duk ayyukan da Bola Ahmed Tinubu yake yi. Amma mutane za mu wayar da su, mu gaya musu ayyukan Bola Tinubu ne ta kafafen yaɗa labarai, musamman na rediyon nan da ake yi. Yanzu duba irin rayuwa da aka yi a baya, ɗauki wannan abinci da aka yi ta walhalinsa, shinkafa da sai da ta kai 100,000, 115,000 da biyu, amma zuwan shugaban ƙasar nan Bola Ahmed Tinubu sai da aka zabge fiye da rabin wannan farashi. Don haka babu abin da zamu ga Allah sai godiya da ya azurta mu ya kawo mana Bola Ahmed Tinubu. Kuma za mu shiga loko da sako na ƙasar nan, za mu tallata shi, kuma duk wasu ayyuka da ya za mu fito da su, kuma sannan kafa da kafa za mu taka kowace jiha. Don ƙarƙashin wannan jagorancin kwamandan nan namu kuma da Adamu Allah Karkasara, muke gaya duniya za mu shiga ko ina da ina kafa da kafa domin tallata ayyukan Bola Tinubu.
Honorable Musbahu a tanda kenan, SA na Sanata Barau Jibrin Maliya a harkokin yada labarai. Al'amarin siyasa dai baka raba shi da buƙata, wadda a wajen wasu ma buƙatar ita ce hatimi da ake yi wa juna tambari, kuma da zarar an samu cin karo da juna na buƙatar sai ka ga lissafin ya sha bamban. A kwanakin nan yana daga cikin manyan labarai na siyasa taware da aka samu tsakanin sanatan Kano ta Tsakiya Rufa'i Hanga da kuma madugun Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda har sai da ta kai ga yi wa juna tone-tone. Shi kansa madugun Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa, yayin wata tattaunawa da DITV Kaduna ƙarshen mako, ya zayyano dalilai da suka janyo Sanata Hanga ya tashi babu tsuntsu babu tarko a batu na samun tikitin takara.
Ni a lokacin nan ba na jin daɗi, kuma na jin daɗi Rufai zai samu kujerarsa. Ko dama ba laifi za mu ƙwace. Sai matsayin deputy kenan. Abin da zan na niyyar kirawo taro. Sai wani ya zo ya same ni. Ranka daɗe, me ake ganin za a yi? Yace to shi yana da shawara. Na ce ya kake so ai? Ce gashi ga tsari. Sai ce to shi yana da magana. Maganar nan ita ce, kana son Rufa'i? Na ce ƙwarai da gaske. Shi to ni shawara ta ɗaya nake son a duba. Na ce me shawara? Yace shi yana ganin yadda yanayi yake yanzu, yanayin shekara da yanayi na jiki da sanda kake wa Kano, muna ba da shawara a samu wani tsari da za a yi wa Rufa'i Sani Hanga, amma kar a haɗa Rufa'i Sani Hanga da Kwamarar a matsayin gwamna da deputy gwamna, saboda wannan dalili da muka faɗa, sanka da kake wa Kano da kuma yanayi na shekaru da yanayi na jiki. In aka yi wannan ba a yi wa Kano gata ba. Saboda haka wannan abu sai ya shiga jikina. Na kira wasu mutane, na ce da su to kun ji faga abin da aka saboda yanayi na shekaru, saboda yanayi na jiki, saboda shine jiki, da kuma yadda ake son Kano ɗinnan an kafa gwamnatin nan ya kasance an yi tsarin da yake za a motsa. Saboda haka da muka zo, aka zo aka zauna, ɗan goyon mutane kaɗan muka zauna, ga halin da muke ciki, ga wani ya karɓa, kuma ni ga abin da nake so, kuma yanzu ga shawara an kawo. To a wannan taron ne aka ce su suna ganin a ba musta ya za a yi da Rufa'i. Muka yi shawara abin da za a yi da Rufa'i, amma Rufa'in na a lokacin da ya tafi asibitin Najeriya yana Egypt. To abin da muka yi niyya za mu je mu gaya wa Rufa'i idan ya zo, mun yi shawara. Amma abin takaici shine shi Rufa'i da Allah ya dawo da shi, Da shi Kwamar da shi Mustapha da sauran suka je suka yi masa barka da zuwa. To kafin su yi masa barka da zuwa ɗin yana zuwa sai sun ka faɗa maganganu wanda suke marasa daɗi. To sai magana ta yi ƙarfi, sai na rinka ganin national chairman na APC wajen, ya je wajen Abba, ya je gurin kaza.
ya ziyarci
To kaga wannan kamar ya toshe wata dama da nake da ita, saboda a daraja ta da kuma experience da nake shi na halin mutane. Dole abokinka da ya so zagi, to ka yi ƙoƙari ka yi ɗan nesa nesa.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, jagoran Kwankwasiya. Sai dai a yayin tattaunawar mu da Sanata Masa'udi El Jibrin Doguwa, wato shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a Kano, ya ce shi fa bai ga laifin Sanata Hanga a cikin wannan lamari ba, domin dai tafiyar nan buƙata ce, kuma duk mai fatan zuwa jibi sai ya bi ta gobe.
Na farko Ibrahim, ni tunanina duk wadda ike muka fara tafiya a 1999 har zuwa 2003 zuwa 2011, duk wanda zai bar Kwankwaso, in zai zo nan gidan naka zai yi hira, ka ce fara bai Mas'ud El Jibrin haƙuri tukuna. Lokacin da na fito, ni ne mutumin da na fito kun ba adawa nake da shi ba, ba gaba nake da shi ba, iyakaci ina ɗaya daga cikin mutanen da za mu iya kallonsa mu gaya masa gaskiya. Wannan faɗar gaskiya ta zama ita ce ake kallo na a matsayin mutumin da ne masa ko butulci ko kuma a'a bana masa ladabi. Shi ya sani, har gobe kuma ina girmama shi, yana girmama ni. Saboda haka yanzu da Rufa'i Sani Hanga tashi ta kawo yanzu, shi ma ai inda zaka ɗauko maganganunsa a baya tsakanin shi da Kwankwason, yana ɗaya daga cikin mutanen da suke girmama Kwankwaso fiye da kima. Kuma tare suka je majalisar tarayya da shi Rufa'i Sani Hanga. Dattijo, mutumin kirki, amma kaga kwanan nan ya fito. Na farko an ƙwace kujerarsa ta sanata daga hannunsa, an baiwa Gawuna. Na biyu, ba a ma yi tunanin ɗaukarsa a matsayin mataimakin gwamna ba. Na uku, an yi wa ɗansa alkawari za a bashi kujerar House of Reps, ba a bashi ba. Wa'annan su ne zargin da mutane suke yi. To idan ma hakan ne misali, ai ba laifi ba ne Rufai Sani Hanga inuna fushinsa akan wannan. Ita harkar tamu ta siyasa ba interest ba ne?
Bukata ce.
Bukata ce, yana da bukatarsa. Duk irin waɗannan buƙatar da ka faɗa ita ce ta dinga haɗa mu da Kwankwaso, ta kuma tafi har 'ya'ya.
Yanzu dai a gurinka kai baka ganin laifin Sanata Rufai Sani?
Wala ba na gani, ba na gani. Don me zan gani?
Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a Kano. Kamar yadda kuka sani dai, a baya-bayan nan cikin saukalan da Sanata Hanga ya yi wa tafiyar Kwankwasiya, har da fito da gaskiyar cewa oke fa ba za su iya kawo ƙuri'un arewa ba, kai shi kansa madugun ma tasirinsa a Kano rabi da rabi ne. Shin ko yaya jagororin tafiyar NDC suka ji da wannan lafazi na Sanata Hanga? A tattaunawar shirin Baje Haja da mataimakin shugaban jam'iyyar ta NDC a arewa maso yamma, wato Muhammad Rabi'u Sabo Bakin Zu, ya ce aikam akwai kamshin gaskiya bisa ga ra'ayin wanda ya samu fahimta ta gaskiya.
A to dan uwa, a maganan da shi Sanata Rufai Sani Hanga ya faɗa, ra'ayinsa ya faɗa. Kuma kowane ɗan adam yana da irin ra'ayinsa, yana da iko ya faɗi ra'ayinsa. Matsawar ra'ayin da zai faɗa dai ba ƙarya ba ne, kuma ra'ayin da zai faɗa ba son zuciya ba ne. Abin da ya gani ne a matsayinsa na ɗan Kano, kuma a matsayinsa na shugaba kuma sanata na Central. So tun da ka ji ya faɗa haka, yana da dalilin cewar wannan abu ga yadda yake tsamman zai kasance, kuma zai iya kasancewa haka ɗin. Ni ma nawa ra'ayin yana nan zuwa.
To amma kuma ba gazawa ba ce a danganta jam'iyyar taku da rashin nasara, kuna shugabanni ya kasance kun kasa bata kariya?
Ha, ai ba dan uwa, ba gazawa ba ne, ra'ayi ne kamar yadda na faɗa. Idan mutum ya faɗi ra'ayinsa, ai ba za a ce ya gaza ba. Kamar yadda nake magana, ya zama dai abin da za ka faɗa ɗin ya zama gaskiya ne. To in ko abu ya zama gaskiya ne, ko mutum yana so ko baya so ka faɗa, ya rage nasu ya ɗauka ko ya bari.
To kenan kai menene ra'ayinka game da wannan abu da ya faɗa ta fuskar nagartar Kwankwasa da Peter Obi? Kana ganin za su iya kawo arewacin Najeriya?
Ba lallai ba ne, amma dai in sun gyara kuma sun rage girman kai, sun yi ƙoƙari, watakila Allah ya bada nasara. Amma kuma ai ba lallai ba ne, tunda abun ba na ɗan adam ba ne, na Allah ne. Ba lallai ne ka ce eh a'a dole sai sun yi nasara ba.
Na'am, to a baya baya sai ga shi madugun Kwankwasiya Rabi'u Kwankwaso an tattauna da shi, kuma da aka tambaye shi game da batun tsayar da ɗansa ɗan takarar mataimakin gwamna a Kano, ya ɗan yi kamar kwana-kwana, za a ce ya kasa bayar da takamaimar gaskiyar magana kamar yadda ku kuka riƙa faɗa a Baya cewar kai ne kai uwa da makarbiya wajen tabbatar da wannan abu.
A'a, dan uwa Rano, ni wannan abun ne yana bani mamaki game da Kwankwaso. Wai me yasa Kwankwaso kake irin wannan al'ada ne? An kyautata maka, maimakon da aka kyautata maka, abin arziki aka yi maka, ba sharri aka yi maka ba, ba mugunta aka yi maka ba, ba ƙiyayya aka yi maka ba. Kai kana cewa waɗansu sun maka butulci. To ni ba ɗan Kwankwasiya ba ne, kuma ba zan zama ɗan Kwankwasiya ba. Amma ina girmama ka saboda me? Na san abin da kai wa 'ya'yan mutane. Baka nema ba, baka sa ba, Allah ne ya bani iko in yi haka. Menene a ciki na girman kai a ciki? An yi maka alheri, kana cewa har yau ka kasa ganewa, baka ma san dalilin da aka yi maka haka ba. To idan kai ana maka butulci, to kai ma an kai haka, ai kai ma ka mana butulci. Dan me? Dan mun maka abin da ya kamata ka gode ba ka gode ba. To in ba za ka gode ba, ka yi shiru mana. Menene za ka ci kana wani bincike? Binciken me za ka yi? Mu ba yaranka ba ne, mu ba 'ya'yanka ba ne. Dan Allah dan Annabi Kwankwaso, ka rage wa kanka girman kai, ka karɓi kaddara daga abin da Allah ya kawo. Wannan ko ba sharri ba ne, alheri maka yi maka. In ma ba za ka gode ba, to kai shiru mana. Menene za ka ci kana wani bincike bincike? Ka saukar da kanka, Allah ya ɗaga ka. Ba haka kake ba, amma abubuwan da kake yi na nuna izza da isa da cewa ba wanda isa sai kai, shi yasa Allah ya barka da Kano. Amma ya kamata ce Kwankwaso Najeriya ce gaba ɗaya gaban ka, ba Kano ba.
Alhaji Muhammad Rabi'u Sabo Bakin Zuwo kenan, mataimakin shugaban jam'iyyar NDC a Arewa maso Yamma. Daga ɓangaren matasan APC kuwa mun karɓi bakuncin Abdulrahman Lamuna Akoke, yana kira ga Sanata Hanga cewa ba fa a yin bori da sanyin jiki, daman Kwankwasiyar a cewarsa bata dace da shi ba.
In ban da matasa wanda ba san me suke yi ba, su ne za ka tarar a Kwankwasiya. Amma duk mutumin da ya san me yake yi, mai hankali, mai nutsuwa, wallahi ba zai Kwankwasiya ba. Saboda Kwankwasiya, ina gaya maka, yanzu ƙaramin yaro fa sai ka ji ya danna ashar. Wallahi duk mutumin da ya gan shi a Kwankwasiya, wallahi tallahi ya kamata a yi mai addu'a. Saboda Kwankwasiya fa gungu ne na ashar, Kwankwasiya gungu ne na rashin mutunci, Kwankwasiya gungu ne da ba sa ƙaunar ci gaban Arewa, Kwankwasiya gungu ne da ba sa son ci gaban jihar Kano. Kullum mai girma gwamnan jihar Kano burinsa ya yi aiki a jihar Kano, amma dan Kwankwasiya saboda kyashi da bakin ciki da hasada ba sa ƙauna aikace aikacen da mai girma gwamna yake yi. Yanzu ka ɗauka fa, mai girma gwamnan jihar Kano yanzu ɗauki yan akwatu, waye ya kula yan akwatu? Waye ya taimaki tsofaffin kamsuloli biya su haraji? Yanzu shi kansa wannan Lakasera da shi kansa wannan Zumbuli, ai ya kamata ma idan aka ce falle ɗaya ne, ku ce a tambayi Zumbuli ko a tambayi Lakasera, su suka san falle ɗaya. Saboda shi kansa mataimakin gwamna dama falle ɗaya, kuma in Allah ya da falle ɗaya nan zaka tsaya. Shi kansa Lakasera shi ma falle ɗaya ne. Tsohon gwamna Kwankwaso shi ma in Allah ya da falle ɗaya ne, ba ma zai yi ba falle ɗayan da ya yi in Allah ya da ya riga. Shi kansa wannan Peter Obi yake, in Allah ya da a jihar Kano ba wanda zai zaɓi Peter Obi, ba wanda zai zaɓi Kwankwaso.
Lamun da Mutane fa cewa suke kaje ka ji da matsalar kanka, kai kanka baka koshi ba wai a APC ka zo kuma kana ta
Dan girman Allah yanzu dan uwa na kalle ni ka gani. Ba ganna dilili ba malam, kiba nake malam, ko ina in ka gani za ga ya ci ko malam. Ai dole ne mu gode wa Allah yadda yan Kwankwasiya suka ce ba sa son gwamnati, mu kuma dama mu muka ci zaɓe, muka yi addu'a Allah ya kawo mana gwamnati, sai Allah ya ɗauko mai girma gwamnan jihar Kano ya kawo mana akushi, wanda yanzu ni ina cin akushi na lafiya lau.
Abdulrahman Lamuna a koke kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Idan muka leƙa jihar Jigawa kuwa, kamar yadda kuka ji, a jihar Jigawan ana ta cece kuce a jam'iyyar ADC tun bayan da Malam Aminu Ringim ya amince da zama ɗan takarar mataimakin gwamna. A wata tattaunawar baya-bayan nan da shafin DC Hausa suka yi da Malam, ya ce ba abin damuwa ba ne idan ya amince da karɓar wannan matsayi, domin duk gudunmawar da kake son bayarwa don gyara makomar al'umma to za ta fi tasiri ne idan kana cikin da'irar mulki. Sai dai kuma a wasu kalamai da matashi ɗan Ado Ringim ya shigo da su wannan fili, ya ce ɓangaren masu hamayya a Jigawa fa ba da gaske suke ba.
ADC kuma ɗan Moɗi muke son kayarwa. Ɗan Moɗi fa, mu gaya kanmu gaskiya. Ba a taɓa mutumin ma da ya gwamna a Najeriya ya lakwa-lakwa da mulki ya bari in za a karɓa a karɓa irin ɗan Moɗi ba. Amma kuma a yadda ya lakwa-lakwa da mulki kashi 80%, su kuma 'yan adawa sun yi lakwa-lakwa minus 1000 ba. Ba minus 1000. Ina mawaƙa, ina 'yan baka, ina 'yan social media, ina 'yan ƙungiyoyi.
Kaga dan uwa nan, ka kafa jam'iyya sabuwa ka zo da ita, aikin da kake aiki kake ja.
To idan har gaskiya ne abin da kake faɗa, an sulhunta tsakanin Matawalle da shi ɗan takara, me yasa shi Matawalle ba zai ɗauki gabaran ci gaba da wannan aiki?
To ba mata wallahi a jikinsa za a yi wasan sallah a tashi ne. Da abin da ya a baya idan ba a gode ba, yanzu ya kamata a ce kuma wannan abubuwan shi zai zo ya ci gaba da responsibility. Kaga aikin da yake gaban mu yanzu, a fara wayar da kai mutane su san logon jam'iyyar, akwati akwati, ƙauye ƙauye, mazaɓa mazaɓa, gari gari. Waɗanda Allah ya ɗora nauyin abin su sani Allah yana kallon su. Kada mutum ya ce wai zai zo ya yi wa siyasa cinikin rago. Wallahi ba yawan mutanen mu sun da ta da na sani PDP suka shiga. Saboda haka ba da gaske ake ba. Idan za a
Kuma ya kai a ce ana sharewa dan moɗa hanya wannan?
Wallahi tallahi a jihar Jigawa dan moda ake sharewa hanya. A dawar jihar Jigawa ƙarya muke, ƙarya muke. Kaga dan uwa na koyau muka fara aiki, aiki fa ba dare ba rana, mu wata 6 muna aiki ta gijin. To sai mun haɗa da roƙon Allah da hasbunallahu wa ni'mal wakil za mu kada dan moda.
Matashi ɗan Ado Ringim kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. To amma masu hamayyar cikin gida irin su Yakubu Muhammad Giredi su kuma gani suke ai gwamna ɗan Modufa ya ƙwace a lissafin siyasa, domin yanzu fafe gora yake yi a ranar tafiya ba tare da sanin cewa tuntuni an ajiye shi a tashar da na sani ba.
Yanzu wannan zungure-zunguren silin da ake yi shine project ɗin, ko kuma a'a wannan bin ofisohin ma'aikatanka da kake buɗewa shine siyasar mu? Abin da muke tambaya, malam, ka kwantar da hankalinka ka mori wannan watannin 6 da suka rage maka. Abin da ka tabbatar cewa in ka sa shi a gaba cikin wannan watannin zaka gama shi, ka tabbatar ka samu hana rantsuwa a tarihin mulkin ka. Shi ya kamata ka mai da kai, ka rabu da kowa in yayi wasa da aikinsa, kamar yadda kuma kun yi wasa da naku shekaru 3 da wani abu da suka fice baya. Yanzu ku tsaya ku amfani wannan watanni domin rashin jini rashin tsaga. Mai girma gwamna Malam Umar Namadi, shawarar da muke baka shine, na farko ka sani cewa dukkanin wasu dalilai wanda za ka faɗi zaɓe sun tabbata a gare ka, kuma dukkanin wata hanya da ake bi a ci zaɓe baka da ko guda ɗaya. Domin ina so mutane su ji tsoron Allah, idan mutum yana son ka ko kana son shi ko kana samun kayan duniya a hannunsa, to ka faɗa masa gaskiya, shine ka sauke nauyi, domin in ma baka sauke ba Allah zai fitar da haƙƙinsa a kanka. Kuma abin da muke kalla a nan shine, a yau a siyasa, a strategy da ake da shi, yan takarkarin gwamna da ake da su, wallahi tallahi mai girma gwamna baya daga cikin sahun wanda talaka suke sako shi a lissafi ma, dan sun san ba inda za shi a siyasa. Suwa za su yi ka waɗanda ake cewa an karɓa a jihar Jigawa a jam'iyyar APC fakijin ne, wani dillali ne daga Katsina ya zo yake dillancinsa, ya zo shi tsakanin Katsina da Abuja da Jigawa ya zo abin nan. Babu wani babba a tsaye a jam'iyyar APC ko guda ɗaya.
Duk wannan 'yan majalisun da gwamna yake da su, kuma gashi nan in zai yi taro al'umma suna zuwa su cika guri, duk a ce ba za su alfanar da shi
Ba gwamna ba, ko mai garaya ya kafa, akwai masu buƙatar garaya za su je su taru a gurin. Wannan ita ce magana ta ka'ida, ballantana gwamna a matsayinsa To ai abin tausayi ne wannan sanatocin, wallahi abin tausayi ne.
Yanzu ko sanatocin da suke tare da shi kana
Wai ba da mu aka yi su bane ba. Malam, kawai kai haƙuri, mutane wannan ta kai ba ta kai din ba, ba za ta yarda da ita ba. Kawai kai haƙuri, jam'iyya ka riga ka kashe ta, ita ma mutane suna jira zaɓe ya zo su yi maka warwas.
Honorable Yakubu Muhammad Giredi kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Jigawa. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin baje haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awwal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.